الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
نعم.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da karatunmu na tafsiri a cikin wannan wata mai albarka. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa muna, Allah ya sanya mu cikin bayan shi waɗanda suka dace. Karatunmu da ya gabata mun kai ƙarshen suratu Ghafir. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi a farkon suratu Fussilat. Suratu Fussilat ita ce sura ta 41. Suratu Fussilat an yi saɓani wajen wato lissahin ayoyinta. Akwai wanda suka lissafa ayoyinta 51, akwai wanda suka lissafa ayoyinta 52, 53 har zuwa 54. Don haka akwai saɓani wajen malamai masu lissahin ayoyi bisa kan ayoyin suratu Fussilat. Sannan daga cikin sunayenta wanda ta shahara da su, wannan sunan na Fussilat. Banda shi ana ce mata Sajidatul Mu'min. Da yawa daga cikin malaman tafsiri za ga a littafansu na tafsiri kwata-kwata suratu Sajada suke kiranta, amma don su bambance ta da waccan suratu Sajada sai su ce mata Sajadatul Mu'min. To wasu kwata-kwata ba masu kawo mu'min kin, sai dai su kawo suratu Sajada. Kamar kadiba ta a Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur zaka ga haka. Haka idan ka duba wato littafai da yawa dai na tafsiri haka kawai suka kira ta suratu Sajada. Don haka kenan ana ce mata suratu Sajada, ana ce mata suratu Fussilat, ana ce mata suratu Sajdatul Mu'min, ana ce mata Sajdatul Hawamim. In kuma suka ce Sajdatul Hawamim domin cikin hamimomi guda bakwai ita kadai ke da sujada. Shi yasa shi wancan sunan Sajdatul Mu'min suna kiranta da haka saboda wannan sura da ta ƙare, kamar yadda muka faɗi a farkonta ana kiranta da suratul Mu'min. To in suka ce Sajdatul Mu'min suna nihin sajada wadda daga suratul Mu'min sai ita. Kenan kamar waccan sajada ce suratu Sajada ita, kaga ai wasu suna kiranta suratu Sajadatul Luqman, saboda wasu suna nihin daga suratul Luqman sai ita, da haka sai a ce mata Sajadatul Luqman. To ita wannan ana ce mata Sajadatul Mu'min. Daga cikin sunayen wannan sura ana kiranta da suna suratul Masabih. Suratul Masabih kuma dalilin shi shine domin cikin sura Allah ya ce wa zayyana sama'a dunya bi masabiha wa hifza, sai suka kira ta da suratul Masabih. Sannan cikin sunayenta ana kiranta da suna suratul Aqwat. Suratul Aqwat shi kuma domin saboda an kawo kalma aqwat cikin ta, waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, to sai suka kira ta da suna suratul Aqwat. Kenan waɗannan su ne sunayenta: suratu Fussilat, suratu As-Sajada, suratu Sajdatul Mu'min, Sajdatul Hawamim, sannan suratul Masabih, sannan da suratu Al-Aqwat. Kenan su ne shahararrun sunaye wanda suke kikiya wanda malamai suke ambatawa cikin littafin tafsiri, littafai na hadisi da kuma littafai na ulumul Qur'an. Wannan sura, suratu Fussilat, kenan ita ce sura ta 41 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, amma a jerin sabkar surori ita ce sura ta 61 kenan a wajen sabkar surori, domin ita ta sabka ne bayan wato suratu Ghafir, bayan suratu Ghafir ta sabka kuma kafin suratu Shura aka saukar da ita a jerin surorin sabkar surori na Alkur'ani. Suratu Fussilat an rubuta ta da kalmomi guda 796. Kenan su ne kalmomin da aka rubuta ta da su, 796 kalma. Sannan an rubuta ta da harufa kusan harafi 3,350. Kenan harafi 3,350 Haruffan da aka rubuta suratu Fussilat da su. Wannan surai sura makkiya ce gaba ɗayanta, kuma da ijma'in malamai babu saɓani akan cewa suratu Fussilat gaba ɗayanta makkiya ce. Kenan dan haka za mu ga tana bayani irin bayanin da surori makkiya suke. Yawanci sura in aka ce makkiya ce, to za ka jira cikin mawdu'anta sai ka ko dai tana bayani ne akan tauhidi da aqida, ko kuma tana bayani ne akan annabta da manzanci, ko kuma tana bayani ne akan wato sakamako ranar alkiyama, ko kuma tashi bayan mutuwa. Wayannan ababen guda huɗu su ne usulul aqida wanda surori makkiya yawanci suke kekewayawa akan su. Tana magana akan tauhidi, ko su magana akan annabta, ko su magana akan tashi bayan mutuwa, ko su magana akan sakamako a lahira. To za mu ga ita ma daga cikin salon surori dai waɗanda suke makkiya salanta ita wannan sura. A farkon ta Allah ya buɗe da mi.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Hamim, ha'un da mimun. Allah shi kaɗai ya san ko me yake nihi da waɗannan haruffan guda biyu. Tanzilun minar Rahmanir Rahim, sabkakke ne daga mai rahama mai jin kai. Suratul Fussilat kenan akan haka za mu ganta tana cikin jerin surori na Qur'ani wanda aka buɗe su da hurufu tahajji, waɗannan haruffan gaba ɗaya. Kamar yadda mun sha ambatawa cewa wannan haruffan wato su 31 ne surorin da aka buɗe da wannan haruffan. Kenan an buɗe sura 31 a cikin surorin Qur'ani da irin wannan salon. Kuma wannan salon kamar yadda muke ta ambatawa ɗaya ne daga cikin salo guda 10 wanda ake buɗe surorin Alƙur'ani mai girma. Yanzu ci salon buɗewa da haruffa, akwai salo na buɗewa da rantsuwa, akwai salo na buɗewa da tambaya, akwai salo na buɗewa da labari, akwai salo na buɗewa da sharaɗi, akwai salo na buɗewa da umarni, akwai salo na buɗewa da tsarkake Allah. To don haka za mu ji wasu daga cikin waɗannan salullukan ga alaran nan wurin dama jiya bai zo ba ya fashi, da haka kenan zai yi ratarafa ko. An ramma waɗannan haruffan, surorin da suke buɗewa da haruffa guda-guda su uku ne, karanto su.
بسم الله الرحمن الرحيم. نون.
Kaga suratul nuni kenan, ita ɗaya daga cikin su ko suratul qalam. Ita ce ta farko ta buɗe da harafin nunun, nun guda a karatun Hausa. Na'am.
قاف.
Sai suratul qaf, ita ma ta buɗe da harafin qafun, kan mai ruwa kenan. Na'am.
صاد.
Sai suratu sad ta buɗe da harafin sadun, a karatun Hausa ana ce mai sadi. Kenan waɗannan su ne surori waɗanda suka buɗe da harafi ƙwara ɗaya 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 ko? Su uku ne. To akwai wanda suka buɗe da harafi biyu biyu. Alaran su nawa ne? Ina tunanin su tara ne ko? Wanda suka buɗe da harafi biyu biyu. To karanto su dai mun ji ko su nawa ne.
حميم. والكتاب المبين.
Har yanzu sai ka ƙara gaba a gano inda ka dosa dan ba guda bace ko?
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Yawwa, wannan Zukhruf kenan a ramma.
حميم.
Na'am.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Sai ka ƙara gaba a san inda ka dosa su biyu.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
A haƙafa kenan a ramma. Biyu.
حميم.
Na'am.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Ko baka ida ba jasiya kenan a ramma an gano.
حميم.
Na'am.
تنزيل حميم.
Wagga ta gaba ka kake nihi ko aram? To ita huɗu kenan. Sai wace?
سورة فصلت. نعم.
Sai ita ce ga tana.
Sai suratul Ghafir.
Gafir aram. To bismillah, karantu aram suratul Ghafir.
Na'am.
Ta biyar kenan ko?
Na'am.
To bismillah. Ita ma hamim ce, tanzilul kitab min Allah al-aziz al-alim ko? Ta kwanta da alim. Suratul Ghafir. To ta shidda aram. Shura.
حميم.
Na'am.
عين
Aran ban da shura. Ta shura ba da harafi biyu take kariya ba, ban da ita aran ma. Ta shidda sai dai dukhan ko?
حميم والكتاب المبين.
To hamomin sun kare aran ma. Kuma masu kare masu hara da harafi bibi ba su kare ba. Suratu Taha.
طه.
Suratu Yasin.
ياسين.
Suratu Tasin.
طاسين.
In ka haɗa kenan su tara kenan aran ma. Saura masu hara da harafi uku uku. Waɗanda suke fara da harafi uku uku araran masu 13 ne.
ألف لام ميم.
Ta Bakara.
ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Ta Ali Imran ke. Alif lam mim su shidda ne alaran ma.
ألف لام ميم.
Suratul Ankabut.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Suratul Rum. Sai suratul Rum an
ألف لام ميم. غلبت الروم.
Sai suratul Luqman.
ألف لام ميم.
Suratul Luqman an ramma. Da tilkan ne take fara.
تلك آيات الكتاب المبين.
Sai suratul Sajada.
ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Alif lam mim shidda sun cika. Saura alif lam ra su biyar ne.
ألف ألف لام را.
Yunus. Yunus.
تلك آيات الكتاب.
Sai Hud.
ألف لام را.
Sai Yusuf.
ألف لام را.
Sai Ibrahim.
ألف لام را.
Sai Hijr.
ألف لام را.
In ka haɗa su 11 kenan, saura guda biyu a ramma. Sai suratu Shu'ara.
طاسين.
Sai Qasas.
طاسين.
Kenan haka su 13 kenan ko? Sai masu hara da harafi huɗu huɗu. Masu huɗu huɗu su biyu ne a ramma. Akwai suratul Ra'd.
ألف لام ميم را.
Sai suratu Al-A'raf.
ألف لام ميم صاد.
Sun kare. Sai masu hara da harafi biyar biyar su biyu ne su ma.
كاف ها يا عين صاد.
Sai suratu Shura.
حميم عين سين قاف.
To in ka haɗa an ramma, in ka haɗa ga uku ga tara ga 13 ga biyu ga biyu sun zama 30 ba ɗaya ko? To su ne waɗannan surorin waɗanda suke buɗewa da kuramen baƙaƙe. Aran masaura masu buɗewa da rantsuwa yau kamar na ci kama kazari da. Masu buɗewa da rantsuwa, salo na biyu wanda ake buɗe surorin Alƙur'ani da su shine akwai surorin da Allah ta'ala yake buɗe su da rantsuwa. Domin shi Allah yana iya rantsewa da duk abin da ya ga dama cikin halittu, amma mu halittu an hana mu rantse sai da Allah shi kaɗai. To sura 17 aka buɗe ta da rantsuwa. Suratu Safa ta farko.
والصافات صفا.
Sai Tur.
والطور.
Kaminta akwai Zariyat.
والذاريات ذروا.
Sai Najami.
والنجم إذا هوى.
Suna kenan an maka karanto huɗu ko? To sai suratul Qiyama.
لا أقسم بيوم القيامة.
Sai Mursalat.
والمرسلات عرفا.
Sai Nazi'at.
والنازعات غرقا.
Sai Buruj.
والسماء ذات البروج.
Sai Tariq.
والسماء والطارق.
Sai Fajr.
والفجر.
Sai Balad.
لا أقسم بهذا البلد.
Sai Shams.
والشمس وضحاها.
Sai Layl. Layl.
والليل إذا يغشى.
Sai Duha.
والضحى.
Sai Tin.
والتين.
Attini ga yaran ba.
والتين والزيتون عفوا.
Suratul Adiyat al-Ram.
والتين والزيتون.
Na'am. A bar jarar na aran ba. Salo na uku akwai waɗanda yanzu bar su waɗannan al'asur ne ƙarshe da adiyat. Salo na uku akwai surorin da ake buɗe su da sharaɗi, wanda ake buɗe su da sharaɗi da farko, su kuma wanda suke buɗewa da iza iza, su bakwai ne. Iza waqa'atil waqi'a.
إذا وقعت الواقعة.
Munafiquna.
يا
Izar da arama.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Sai Takwir. Takwir arama.
إذا الشمس كورت.
Infitar.
إذا السماء انفطرت.
Inshiqaq.
إذا السماء انشقت.
Zalzala.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Nasr.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Sai salo na huɗu a ramma, akwai surorin da suke buɗewa da tambaya. Surorin da suke buɗewa da tambaya a ramma suna da yawa, tun da ka ce ka sha wuya a karanto guda biyu kaɗai go. Suratul Insan.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Suratul Naba'i.
عم يتساءلون.
Sai salo na biyar a ramma, akwai surorin da ake buɗe su da addu'a. Wani bi addu'a ta mugun abu ma ne yawancin su ake buɗewa da su, to su uku ne. Akwai Suratul Mutaffifin.
ويل للمطففين.
To akwai Humaza, bar ta karanto Masad.
نعم.
Masad.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Salo na shidda, akwai surorin da ake buɗe su da yabo ga Allah. Su kuma waɗannan surorin da aka buɗe da yabo ga Allah su sura 13 ne a ramma. Amma a karanto guda biyar a bar sauran.
نعم.
Akwai Suratul Fatiha.
الحمد لله رب العالمين.
Akwai Suratul An'am.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Akwai Suratul Hadid. Sabbaha.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Akwai Furqan.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Ɗayan ma a barta Alaramma. Akwai surorin da ake buɗe su da jimla khabariya. Farkon sai ka ji da labari aka buɗe su. Su kuma sura 21 ne Alaramma waɗannan wanda aka buɗe da labari kai tsaye, akwai amfani cikinsu.
يسألونك عن الأنفال.
Akwai Tauba.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Akwai Nahal. Akwai Nahal, akwai Mu'minuna, akwai Nur, akwai Muhammad, akwai Zumar. Ko da abar su arabu. To sai salo na takwas, akwai surorin da ake buɗe su da umarni. Kawai da za su buɗe kai tsaye da umarni suke buɗewa. Akwai Suratu Al'alaq.
سبح اسم ربك الأعلى.
Tana ciki ita ma. Sai Suratul Alaq. Iqra.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Na'am. To mu dawo ga Suratu Fussilat. Allah ta'ala ya ce hamim ha'un mimun. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. An rawaito daga Ali ibn Abi Talib, yardan Allah ta tabbata a gare shi. Yace wayannan haruffan da ake buɗe surorin Alqur'ani da su mabuɗayya ne na sunayen Allah. Yace wanda ya iya haɗa su zai haɗa sunayen Allah masu tsarki. Sai ya ba da misali, yace in ka haɗa hamim ka haɗa shi da in ka haɗa alif lamura da hamim da nun sai su baka suna Ar-Rahman. Alif lamura hamim nun sai su baka Ar-Rahman. Akwai waɗanda suka ce kowane harafi ciki mabuɗi ne na wasu sunaye daga cikin sunayen Allah.
Akwai wanda suka ce sunayen surorin Alƙur'ani, wannan magana tana da rauni, don in an ce sunayen surorin Ƙur'ani ne to hamim su bakwai ne kenan, gaba ɗaya sunan surorin Ƙur'ani ne hamim hamim, kaga tana da rauni wannan. Akwai wanda suka ce rantsuwa ce Allah yake yi da su, ma'ana duk inda aka buɗe da su to kamar rantsuwa ne aka buɗe. Akwai wanda suka ce farkon wata jimla ne ake guncirewa, wanda suka yi ta ba da misalin cewa cikin ash'ar na Laraba akwai wannan, kamar wanda yake cewa qalat laha qifi fa qalat qaf, sai suka ce qulna laha qifi lana fa qalat qaf, suka ce wannan sha'irin yana nihin mun ce mata ki tsaya domin mu, sai ta ce qaf, tana nihin waqaftu, amma sai ta guncire ta ce qaf, qulna laha qifi lana fa qalat qaf. Suka ce don haka kenan su ma waɗannan haruffan irin wannan sallan ne, sun yi ta kawo musallai cikin ash'arar Laraba suna da irin wannan sallan da irin wannan gwaninta. To sannan wasu malamai sun ce idan mutum ya zurfafa tunani a cikin wannan haruffan zai gano salo ne Alƙur'ani ya canza. Lokacin da kafirai suka ma junansu wasiya suka ce a bar sauraron Alƙur'ani, kamar yadda wannan sura ta faɗi ko waqala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran. To sun yi ma junansu wasiyan cewa a bar sauraron Alƙur'ani, shi kuma Allah da yake shi gwani ne, shi ma sai ya canza masa salo da salo wanda dole sai sun saurare shi. Kai tsaye da an sabkar da wahayi sai a ji ana alif lam mim. To su kuma Laraba sun san waɗannan, wannan ba magana bace ba. Yanzu ma da to mi ake nihi? Sai a ce tilka ayatul kitab, waɗannan su ne da ayoyin nan na littafin nan da kuka ce ba za ku saurari ba. Yana shi yasa kake ganin duk inda aka kawo waɗannan haruffan mahi yawanci in ka dubi cikin surorin nan guda 30 ba ɗaya wanda aka buɗe su, sai kaɗan ne wanda ba a yi zancen Ƙur'ani ba, ko nuna matsayin Ƙur'ani, ko kuma ba shi kariya, ko kuma nuna wato cewa littafi ne cikakke. Za ka ga misali in ka ɗauko daga suratul Baqara da ta ce alif lam mim, sai ya ce min zalikal kitabu la raiba fi. Kenan wannan Qur'anin dai da kuka ce ba ku saurare, to shine ya dawo ta wannan hanyar. Domin yanzu duk wanda aka ce alif lam mim, Balarabe sai ce to me ake nihi da wannan? Yanzu dole ya dawo da tunanin shi. Haka farkon Ali Imran da Allah ya ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ya ce nazzala alaykal kitab. Da aka ce taha sai aka ce ma anzalna alaykal qur'an. Aka ce hamim sai a ce tanzil. Da haka nan ma Allah ya ce tanzilun minar rahmanir rahim. Suka ce kenan salo ne na wato dole sai an tilasta su sun saurari wannan alkur'anin da suka majunan su wasiya kada su saurara. Sai sa wani mai hikima yake cewa tabadalul ahada la na'ati majalisahu fakana minhum linaqd al ahad takraru kharru ala alqur'ani yufhimuhum sihrul bayani lahum fil qawli iqrar. Yace da sun yi majunansu alƙawalin cewa kar mu zo wajajen da ake karanta alqur'ani. Yace amma sai ga su sun warware alƙawali, domin alqur'ani dole kafiri ya miƙa wuya akan cewa ko ya so ko ya ƙi ya saurare shi. To shi yasa akwai marar da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo ya karanta Qur'ani, mushrikai suka saki baki suna mamakin gwanintar da ke da kwai cikin alqur'anin nan. Ko da aka kai ƙarshen suratul Najmi, fasjudu lillahi wa abudu, haddasu aka yi sujada, haddasu aka fada duka aka yi ma Allah ta'ala sujada. To alqur'ani shi yake da irin wannan salam. Sai shi yasa wani bi wato idan mutum ya ji ana karanta Qur'ani sai ya ji an taɓo wani laihin shi, kuma ana ta kutsa, ana ta ƙara tono shi, ana ta ƙara tono shi, sai dibin kamar aza karatun ne saboda shi. Saboda magana Allah ce wanda ya san kowa, ya san komi, kuma ya san 'yan adam tun kan a halice su, ya riga ya san halayyarsu. Yasa ta rana Umar bin Al-Khattab, yarda Allah tabbata a gare shi, cikin kissar shi ana cewa kamin ya musulunta shi ma ya zo ya ji manzo Allah sallallahu alaihi yana karatun Alqur'ani. Sai ya laɓe yake cewa to shi wannan Qur'anin da yake karantawa haka da zaƙin murya ko da ya waƙa ce. Kai tsaye sai aka ce ma huwa bi qawli sha'ir. A ba maganan mawaki bace. Qalilan ma tazakkar, amma kaɗan kuke wa'aztuwa. Sai ya ce to ya ji ni kenan ko dai boka ne. Sai aka ce wala bi qawli kahir, kuma ba magana boka bace. Sai ce to shi wannan wani irin Qur'ani ne? Sai kuma ya bashi amsa ya ce tanzilun min rabbil alamin. Ma'ana abin da ya kaka a zuciyar shi sai ya ji aya ta gaba ta bashi amsar shi. Yasa aka ce wani balarabe da ya shigo masallacin Madina, mutumin ƙauye ne, Yana jin larabci sosai, amma bai san Qur'ani ba. Karan na ya shigo cikin gari, ya ga ana sallah, ya ce bari ya je shi ma ya shiga. Ko da ya bi liman ya shiga kausabin gaba saboda ƙarfin hali. Liman ya karanta Fatiha, yana ji tana ratsa shi. Yadda liman ya gama Fatiha sai ya karanta alam nuhlikil awwalin, shin ba mu hallakar da na farko ba? Sai ya ce af, na farko hallakar da su ake. Sai ya koma sau na baya. Da ya koma sau na baya sai ya ji liman ya karanta aya ta gaba, ya ce thumma nutbi'uhumul akhirin, sannan mu biyo su da na ƙarshe. Sai ya komo bakin ƙofa masallaci, sai aka ce kazalika naf'alu bil mujrimin, bil munasaba kuma sunan shi mujrim. Sai ji an ce a haka muke yi da duk wani mujrimi. Sai yayi waje ya ce to ba wurin tsayawa ba ne ba. Da haka alqur'ani wato shi yake da salon shi yasa kullum mutum ana wa'azi ana karanta ayoyin qur'ani sai ya sa shi ne, ko kuma akwai wanda ya taba zuwa wajen wa'azi sai ya ce kai malam akwai munafikin da ya zo ya gaya ma malam halaye, saboda wai ya ji abin da malam yake faɗi bisa kan shi ne, a ce a dai kare wa'azin, amma akwai munafikin da ya zo ya gaya maka. Ni na san malam ba tare da ni yake ba, bai san halaye na ba. To Allah ta'ala sai ya saukar da alƙur'ani da wannan salon wanda zai sa dole sai an saurare shi. To kuma alƙur'ani saboda ma daɗin shi da yawa sun musulunta, wanda kawai Allah bai rubuta mu musulunci ba ne, musamman balarabe wanda yake jin larabci sosai. Saboda munan fassarawa da muke yi da Hausa ko da Zabarmanci ko da Buzanci duka yana rage garɗin Ƙur'ani da daɗin shi. Wallahi Ƙur'ani daɗin shi, madarar daɗin shi sai kawai an karanta da larabci. Kai ko da larabcin aka fassara da wani larabci kawai an ɓata shi, amma ka ji shi da daɗin shi yanda yake sai in an bar shi yanda Allah ya sabkar da shi da larabcin nan. Domin larabci yana da lunguna na magana wanda wani abun baka sanya zaka ba da misalin yanda ake ni da shi ba a gane. To shi yasa Allah ta'ala da ya sabkar da wannan alqur'ani, kuma shi yasa duk irin yanda za a yi sharhi ko a yi bayani na alqur'ani to sai dai a dan kusanto da ma'anai, dan kusantowa ne ake. Amma a ce haka nan ne ma'anai, ina, sai dai kawai a karanta bakin a bar shi haka nan, to shine qur'ani wannan. Shi yasa ma malaman duniya gaba ɗaya suka yi ittifaki cewa duk yaran da aka tarjama Qur'ani da shi to shi ba Qur'ani ba ne ba. Yanzu da zaka samu Qur'ani na Faransai wanda kawai ba a ma haɗa Larabci ba, Faransai ne kaɗai kawai tun daga me alhamdulillah rabbil alamin ake tarjama da hauran shi luwanja Allah sanyar da lini barko. To tun daga luwanja Allah kin nan in ka ɗauko haka kai ƙarshe kawai wannan ya zama na babu Larabci haɗe da shi, to wallahi wanga ba Qur'ani ba ne. Kuma in ka dafa shi ba Qur'ani ba ne, ka dafa izo 60. Dole sai wanda aka yi tiradirkin gashi nan daban, shi kuma larabcin gashi nan daban, shine Qur'ani. Dole sai tare da wannan larabci. Duk malaman duniya sun yarda in aka fassara Qur'ani da Hausa ita kadai sai aka yi shi a wani littafi daban, to wannan baya da alfarma wadda Qur'ani yake da, kuma ba Qur'ani ba ne ba. A kawai tarjama ce ta Qur'ani, a iya kiran shi da tarjama Qur'ani, kuma haramun. Malamai sun ce ba a yin haka nan, duk da ni na ga wasu Qur'annai na Faransai wanda aka haka nan, kawai zamana Faranshi ne zalla ba a sanya larabci ko guda ba. To malamai sun ce haramun, shi Qur'ani ya hi gaban a yi mai irin wannan, domin in ka yi mashi yanzu surutun ka ne kawai ka zuba, kuma ƙarya kake ka ɗauko shi ka ce magana Allah ce na, a'a magana kace kai da ka tarjama kayanka. Don haka shi Ƙur'ani yana zama Ƙur'ani ya karɓa sunan shi na Ƙur'ani, magana Allah, lokacin da yake rubuce da yaren larabcin. Allah ta'ala ya ce tanzilun, sabkakke ne, minar rahmanir rahim, daga mai rahama mai jin ƙai. Malamai suka ce ana kaddara wannan wato khabar ne, ana kaddara mubtada, ma'ana hadha tanzilun minar rahmanir rahim, kenan wannan sabkakke ne daga mai rahama mai jin ƙai. Kalmar tanzil idan aka faɗe ta tana nihin al-inhitat min al-a'la ila al-asfal, lokacin da aka sabko aka gangaro daga sama zuwa ƙasa, lokacin ake cewa tanzil. Kenan kalmar tanzil tana nuna shi Qur'anin nan daga wajen Allah yake, sannan kuma yana nuna Allah ina yake, ko yana nuna Allah yana sama. Shi yasa duk inda aka ce tanzilu ko nazzala ko anzala, to hujja ce babba da take nuna Allah yana sama. Sai dai kai wanda bai gane ba ko bai san larabci ba, domin shi tanzil inda Allah yana ko ina kamar yadda wasu suke faɗi, to da bai cewa nazzala alaikal kitab, sai ce a atakal kitab, ya isa ko ya baka littafi kawai. Amma kalmar da yake faɗi ta nazzala ko anzala ko unzila, Ko tanzilun tana nuna Allah yana sama, don haka haka kuma ya faɗi ƙarara a amintum man fis sama'i.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Ayoyin Alƙur'ani suna da yawa wanda suka nuna cewa Allah ta'ala yana sama da zatin shi, amma ilimin shi da ganin shi da kewayewan shi yana ko'ina. Karka mutum ya ce Allah yana sama amma bai ganin shi, a ganin Allah ba irin ganin halittun shi ba ne. Allah yana sama da zatin shi amma yana ganin kowa duk inda yake, har ƙasan ƙasa yana gani. Saboda haka ayar Qur'ani ta tabbatar da babu ma wani kunnan icce wanda zai faɗi ko ɗanye ko busasshe a cikin dokar daji ko kuma a cikin duhwai face Allah yana ganin shi ba, kuma yana san da lokacin da ya faɗi. Saboda haka in aka ce Allah yana ko ina, to malamai suna cewa yana ko ina ne da ilimin shi da kuma tsaron shi da kulan shi, amma shi da zatin shi yana sama. Kisa mai littafin Risala tun farkon muƙaddiman shi ko ya ce yana sama da zatin shi, ya ce ilimin shi yana ko ina, ya ce wa amma zatuhu, amma zatin shi baya cakuduwa da zatin halittu. To su kuma wasu wai in sun ji ayoyin Qur'ani suna cewa huwa ma'akum, shi Allah yana tare da ku, to su ɗauka yana nan. Na haka ma wasu suke shin huɗa kyalle suna zikiri wai dan ya zo ya zauna nan. Wurin. Suna zikiri sai su shin huɗa wani kyalle wai nan wurin shi ne aka yi mashi. Wasu kuma sai su zo suna muridi sai ce a shi akwai to wannan maganganun ba masu da daɗin ambatawa. Wallahi wasu wai za ka ga suna wasu hidima ko wata haraka, kujeru suke warewa kawai, sai ka zo tsakiyar hili sai ka tarar da su kujeru kamar guda uku ba kowa bisan su kuma ba mai zamana su. Wani mutum bai san sirrin da yasa ake yin wannan ba. To Allah ya kiyaye. Wato wannan wulakantar da Allah ne. Cewa a annabi zai zo da mala'ika da waye da waye, da haka su ne aka mauri ko. To Allah ya kiyaye. Da haka wannan jahilci ne, musulmi bai kamata ba a ce lalacewan shi da kuma sakin musuluncin shi ya yi ta zakuɗawa kaɗan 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 har ya kai yana kallon ya iya aje ma Allah kujera in yana hidima, ya ce wai Allah zai zo ya zauna nan wurin. Wal iyazu billah. Tanzilun minar rahmanir rahim. Allah ta'ala ya ce alƙur'anin nan sabkakke ne daga mai rahama mai jin kai. Ar-rahmanir rahim, Abdullahi ibn Abbas ya ce ismani mushtaqani minar rahama, sunaye ne guda biyu waɗanda aka ciro su daga rahama. To amma malamai suna da tattaunawa akan wai Ar-Rahman shine sunan da ya hiyalwa da faɗi ko Ar-Rahim. Wasu sai suka ce Ar-Rahman awsa'u min Ar-Rahim. Wasu kuma suka ce Ar-Rahim a'am. Amma abin da ke zahiri Allahu a'lam shine cewa Ar-Rahman ya fi yalwa akan Ar-Rahim. Domin idan Allah ya ce shi Ar-Rahman ne to gamammiyar rahama ce wadda yake ba kowa da kowa, da kafiri da mummuni da salihi da ɗalihi, kowa yana samun rahama Ar-Rahman. Amma Ar-Rahimu ha keɓantacciyar rahama ce. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa kana bil mu'minina rahima.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Yace shi Allah ya kasance rahiman ne bil mu'minina. Kenan banda sauran mutane ko? Su kuma sauran mutane gaba ɗaya to suna iya samu daga cikin Ar-Rahman. Saboda Allah Ar-Rahman ne, shi yasa yau ko mutum ɗaga hannu sama yayi zagi ya ce da Allah yake, to bai hana Allah, bai sa kai tsaye Allah ya kace mai lunwashi ko ya hana shi sha, ya ci gaba da lunwasa, ya ci gaba da sha, wataƙila ma ka gan shi yana zama ɗan dumul-dumul yana haske yana ƙiba. Ar-Rahman kenan, wanda rahaman shi bai hana wa maƙiyin shi ba, bai hana wa masoyin shi ba. Wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana da rahama kaso 100, sai ya saukar da ƙwaya ɗaya a bisa doron duniya. Duk inda kaga mutum mai tausayi mai rahama, to dalilin wannan ɗayan ne da Allah ya saukar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dalilin ta ne yasa uwa take ɗauke, uwa ta dabba take ɗauke kofatar ta haddiyarta ta samu ta kutsa ta sha nono. Za ga dabba ko da mai hargowa ce, mai cizo, mai matsala, to za ta iya ba diyarta dama saboda rahaman nan da Allah ya sa cikin bayan shi, ya ta ba ta damar ta sha nono. To wa'an manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da wannan rahamai ne iyaye suke tausayin ƴaƴansu, da wannan rahaman ne dukkanin wani mai rahama, duk inda kaga mutum mai tausayi mai rahama, to dalilin wannan ɗayan ne. Amma rahama 99 su wannan Allah ya aje su, sai ranar alkiyama zai huddo su saboda ya baza su ga bayan shi masu imani. Allah sa muna cikin wanda za samu haka. Da haka ranar alkiyama, shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inda kafiri ya san irin girman rahamar da ke wajen Allah, da sai ya yi tsammanin ma shi ma aljanna zai samu.
Ma'ana ba zai yanke tsammani ba, inda ya san girman yalwar rahama ta Allah, duk kafircin shi sai ya ji kai anya ni ma ba na dan samu ba. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah ya ce rahama ta ta yalwaci dukkan komai. To shi Allah ta'ala yana da rahama, sannan kuma yana da uquba ga wanda ya saba ma. Shi yasa cikon hadisin ya ce inda kuma mai imani ya san irin uquba da Allah ya tanadi, da kowa ma sai ya yi tsammanin anya ya sha. Duk sallar kaji za ka to anya yayi. To kenan mai hadisin yake nuna mun? Yana nuna mun dole ka haɗa biyu, ka zama kana kwaɗayin rahamar Allah, kana jin tsoron azabar Allah. Malamai suka ce kuskure ne mutum ya rinjayar da ɗaya, ka ce kai kawai tsoron Allah kake shi kaɗai, a kuskure ne. Dole sai ka haɗa tsoron Allah da kwaɗayin rahamar Allah. Da mai zamana tsoro ne tsantsagwaro, to akwai malaman zuhudu wanda suke cewa eh, tsoro ya kamata kawai mutum ya rinjayar. Amma dai abin da ya inganci shine ana son musulmi ya rayu yana jin tsoron Allah, yana fatan samun rahamar Allah. Kar ka yarda wani ya ɗara ɗaya, domin da jin tsoron Allah ya wuce ya yi yawa a zuciyanka, to yana kai ka ga muna nama Allah zato. Shi kuma Allah bai san muna mai zato. Yanzu in ya zama tsoron Allah shi kaɗai ne a zuciyanka, kullum kuka kake, wuta, azaba, bala'i, kata'i, lahira, sarƙoƙi, kenan kai a wajenka Allah bai da ma wata rahama, bai da wani jin kai, bai da komi sai azaba kawai. To wannan muna nama Allah zato ne. Da Allah ya sanya kafirai cikin wuta sai ya ce abin da ya sa na kawo ku wuta domin kun muna nama ne zato. An kamar yana nan tafi cikin wannan sura ko zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin.
الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Haka ne cikin suratul Fatah ma ya ce wa zanantum dhanna sautu.
وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Yace wa yu'adhibul munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati dhannin.
المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء.
Allah baya son mummunan zato a gare shi. Shi yasa ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina na inda bawa na yake zato na. In kana zaton Allah ya maka gafara to zai maka gafara. In kuma kana zaton ba zai ma gafara ba, ba zai maka gafara ba. In ka zo mutuwa hankalinka tashi kana wayo wayo kaina na shiga uku, to da gaske ne ka shiga uku. In kuma ka zo mutuwa kana tunanin kai laifukan ka roki Allah ya gafarta ma, ka samu gafara Allah, kana alhamdulillah, kana faɗin kalmomi na nuna gamsuwa da Allah, to zaka tandar rahama shi. To shi yasa malamai suka ce ana son mutum ya rayu tsakanin alkhawfu war raja. In ka rinjayar da ɓangaren kwaɗayin rahama to lalacewa kake. Da ka zama kai kullum tunaninka ai Allah mai gafara ne, ai Allah mai rahama ne, ai Allah mai jin kai ne, ai Allahu gafurur rahim, to kullum ma saba mai za kai, saboda tunaninka shi mai gafara ne ko ba wannan ba ne ya kai ga wasu a can baya sai kai su ga hallaka. Wasu daga cikin wanda suka rinjayar da ɓangaren kwaɗayin rahamar Allah, sai da guda cikinsu ya kai yana cewa wa kathir mastata'ta min al-khataya idza kana al-qadum ila karim. Wai ka aikata abin da kaga dama na zunubai, in dai wanda za mu je wajen shi shine al-karim, to akwai karamci. Shi umarni yake ma mutane kawai ku saba ma Allah ku cashe a yanku. Allah da za a maida mu wajen shi shine al-karim ar-rahman ar-rahim ne. Dan haka akwai rahama akwai jin kai gare shi. To yanzu wannan ya makan shi adalci. Yanzu ko Allah yana da rahama yana da jin kai, sai ya sa ka ka kiya, ya hana ka ƙi hannuwa, kuma kai ka yi kwaɗayin wannan jinƙan. Ai yaudarar kai ne wannan, ba kyautar zato ba. Wannan yaudarar kai ne kuma tarkon shaiɗan ne. Amma aka samu wani cikin su wai ya zo yana addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-isma, yana neman tsarin Allah game da tsari, kar Allah ya tsare shi game da aikata zunubi. Shi a ce ma Allah ya tsare shi game da kai ya aikata zunubi, yana neman tsarin Allah game da wannan. Allah ya bar shi kawai ya ta zunubi, ya ta zunubi. Da aka tambaye shi me yasa, ya ce saboda tsananin na yarda da shi mai gafara ne, mai jin kai ne, mai lawar rahama ne. To kaji inda yake kai mutum. Shi yasa malamai suka ce ba a san ka ja da baya, ba a san ka wuce iyaka. Karkarin jayar da kwaɗayin rahama, in karin jayar da kwaɗayin rahama ƙarshe yana kai ka ga muna nama Allah zato. Karkarin in karin jayar da abin nan, karin jayar da tsoro yana kai ka ga muna nama Allah zato. Sannan kuma karkarin jayar da kwaɗayin rahama shi, domin wannan yana kai ka ga ka yi sake, ka ɗora saba mashi gaba gadi, kana ganin ba komi. Wani malami Yace yanzu in kai mai hankali ne, mai tunani ne, Allahn da ya huddo annabi Adam daga aljanna saboda laihi guda, shi ne za ka yi kwance ka ce mai rahama ne, kai zai ma gafara, ka saba mai. Aike cewa tasilu dhunuba ala dhunubi wa tartaji durajal janani wa naila fawzil abidi ya raqidan yarnu bi ainai naziri wa mushahidan lil amri ghayra mushahidi. Ƙarshe ce anasita rabbaka hina akhraja adama minha ila dunya bi dhanbin wahidi. Yace ya kai mutumin da yake gani amma kamar makaho, wanda yake ganin lamari amma kamar baya gani. Yace kana gwama zunubi, kana biyo da zunubi bayan zunubi, zunubi bayan zunubi, kuma kana nan kana cewa kar muke ganin ku ƴan wuta. Ka miƙe ƙahuwa kana ganin kai cikin aljanna ma firdausu zaka shiga ko? Yace anasita rabbaka, ka mance da Ubangijinka ko wane ne, hina akhraja adama, lokacin da ya huddo annabi Adam minha daga aljannan nan ila duniya, ya turo shi duniya gidan wahala, bi dhanbin wahidi, saboda zunubi guda. Shi yasa wani cikin magabata yake cewa ni ba zan taɓa amincewa ba da cewa zan sha ga hannun Allah daidai da kyautawar ido. Yace domin na san da Allah yana iya jefa ni wuta bai damu ba, baya cikin lissafin shi. Yace to don haka kaga waɗanda suka yi kowa sanin Allah, su Abubakar Siddiq, su Umar, su Usman, cikinsu wani cewa yake in yayi tunani yayi tunani ya ga irin yadda tsarin Allah yake, sai ce inda ma ciyawa Allah ya halice ni wani rago ya canyi. Domin mi? Domin su dabbobi alkiyama ƙarshe ce masu za a yi su zama ƙasa, ba za a masu hisabi ba. In ya tuno da hisabin da za a mu mutane ne yake cewa inda ma ciyawa aka halicce shi wani rago kawai ya canye shi. Abubakar Siddiq yake cewa wallahi idan zan jefa ƙafata guda aljanna guda tana waje, banda natsuwa sai na ji ɗayan ita ma ta shiga, domin ina tunanin komai na iya faruwa. To kaga waɗannan sun san Allah ko, suna kwaɗayin rahamar shi kuma suna jin tsoron azabar shi. Ba amma sai malamai suka ce lokacin da mutum yake ciwo, kake rashin lahiya wadda ka kyautata tsammanin wannan rashin lahiya ba za ta barka ba, mutuwa za ka yi daga nan wurin. Iya tsammanin ka 70% kana ganin mutuwa za ka yi, 30% kana ganin ka tashi. To kamata ya daidai lokacin yanzu ka rinjayar da kwaɗayin rahamar Allah. Suka ce lokacin da ka ga alamun mutuwa, to an hisan lokacin ka sa ranka cewa insha Allah za ka samun rahamar Allah, za ka samun gafarar Allah. Me yasa suka zaɓi haka? Suka ce domin hadisin nan da ya ce Allah ya ce yana nan inda bawan shi yake zaton shi. Kenan in dai kana ma Allah zaton cewa zai gafarta maka, to ana sa ran zaka tar da wannan gafarar ta Allah. Shi yasa musulmi ka rayu kana musulmi ka tsare tauhidi, to kar in ka zo mutuwa ka rikice ka rudi kai ta kuka kana mutuwa zani. A'a, dama ko kai kukan ko kakkai ba zai hana ba. Abinda dai ake fata shine a je cikin sa'a kawai. Da haka kai tunanin samun sa'a da kyautata ma ubangijin ka zato. Sai ka tuno ka yi ta zuwa wajen tafsiri cikin Ramadanoni, kuma muna ta cewa Allah gafarta mu, insha Allah ya gafarta mu. Lalle mun saba mashi, mun yi ba daidai ba, ya samu mun kiya, ya hana mu mun ki hannuwa. To amma kuma ya mama alƙawalin cewa duk wanda ya roƙi ya gafarta mai yana gafarta mashi. To mu kuma muna ta roƙon ya gafarta mu, kenan sai ka kyautata tsammanin insha Allah ka tar da gafara Allah. Imam Shafi'i Allah yi mai rahama, lokacin rashin lahiyan shi na mutuwa, da sahiya ta waye aka zo aka ce mai kaifa asbahata ya Aba Idris, ya kawai gari ya kai Imam Shafi'i? Sai Imam Shafi'i ya ce asbahatu, na waye gari, minar duniya rahil, ina mai balaguro, ina shirin barin duniya, wali ka'asil maniyyati sharib, na waye gari ina kurɓa kofin mutuwa, wa wallahi la adri, amma na rantse da Allah ban sani ba, a ilal jannati tasiru ruhi, raina zai je aljanna ne fa uhanni aha balle in mai barka yanzu, aw ilan nar, koko in an cire shi wuta zaya, fa u'azziha balle in mai ta'aziyya tun yanzu. Sai Imamu Shafi'i da yake malami ne sai ya ce ta'azama li dhanbi falamma qarantuhu bi afwika rabbi kana afuka a'zama. Yace ya Allah, zunubi na yayi mana girma, amma lokacin da na gwama shi da yahuwanka sai na gano yahuwanka ta hishe girma. Kaga kenan kai tsaye sai rinjayar da zatan samun rahamar Allah da samun gafarar Allah. To haka ma wani malami shi ma lokacin da ya zo mutuwa, Wato yake cewa idza kawai sai aka ji shi yana rere wannan baitin, yana cewa idza asbahtu, idza amsa firashi min turabin wa sirtu mujawiran rabbar rahimi fahannuni ahibba'i wa qulu lakal bushra qadimta ila karimi. Yace ya ku ƴan uwana, idan nan maraita gadona ya koma na ƙasa, na waye gari ina maƙwabtaka da Ubangiji mai karamci mai rahama. Yace jama'a ku mana barka, ku ce mana a to kai ka samu albishir domin ka tafi wajen mai karamci mai rahama. To shi ma wannan malamin da ya zo mutuwa ne yake rere wannan baitocin, ma'ana yana nihin kenan ya rinjayar da zata samun rahama a wajen Allah. Da haka muna fatan Allah ta'ala yi mamu rahama. Wato Allah ta'ala ya ce wannan alkur'anin saukakke ne daga mai rahama mai jin kai wanda shine Allah. Kenan karatun namu yau ya tsaya akan tilawa al-rama. Da haka insha Allah ta'ala karatu na gaba za mu dawo akan wannan aya. Abinda makaranta na dai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za su samu gafara a cikin wannan wata. Allah ta'ala ka gafarta mu. Watan Ramadan.
Akwai tambaya.
To bismillah.
Malam, nake tambaya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Annabi Isa in ya dawo duniya zai yi armi? Na'am. Kuma mahaifiyar tashi idan ta aka ta aljanna ita ma ta za a armi ta aljanna?
Eh, ka ji wata tambaya. To su tambayoyi gaskiya an hisa mutum ya yi tambaya wadda zai amfana da ita, wadda za ta amfane shi a addinin shi. Amma kaga ire-iren wannan tambayoyin, na farko dai waye amsa gare su. Sannan na biyu kuma ba su da amfani ga shi wanda ke tambaya. Yanzu misali sai ka gano ya yi aure sai a yaya to. Ko kuma ka gano ba zai yi aure ba to sai a yaya. Haka kai babu wata kabili ko ba a da gare ka. Babu wani amfani. Kamar mutum ne zo yana tambaya wai sandan nan ta Annabi Musa da wani icce ne aka yi ta. Eh? Ko mutum ya zo yana tambaya wai karan nan na Ashabul Kahfi wani kular ne? Jan kare ne ko bakin kare ne? Ko kuma mutum ya zo yana tambaya wai itaciyar nan da Annabi Adam ya ci, wai wace itaciya ce, ta ɗinya ce ko ta kanya ko ta kalgo? Wata itaciya ce ya ci. Aga dukkanin su ire-iren tambayoyi ne. Ko kuma kawai ka ji wani shi abin da yake tambaya kan shi wai iyayen annabi, wai da Allah iyayen annabi me makomansu? Haka duka tambayoyi ne wanda duka ba ka da alaka da su. Sannan ba a ma tambayar su a lahira, ko da sanin su da jahiltan su, wasu ma na kacici kacici ne. Kawai yan kacici kacici ne ke azabtar da mutum. Sai su ce mai akwai wani annabi ne shi, uwar shi annabi, ko ƙaunar shi annabi, ta haihi annabi, ta rena annabi ko ta yi waye, sai ya je tashan wahala yana nema. Kai baka yi da iya tsarki ba, baka yi da iya sallah ba, yanzu ka zo kana lalaban waye wanda Mamman shi annabi, baban shi annabi, kaza da kaza. Don haka da a taƙaice Annabi Isa, akwai wani wanda ya taba tambaya, wanda aka ya taba tambaya wai ita masunan matar shedan. Na farko dai shedan yana da matar ta kwana, yana da matar to masunan matar shi. Sannan kuma tana aihuwa. To ko da dai malamai suna kawo wani lokaci cikin tafsiransu irin waɗannan maganganun, to su ma sun san ba su da amfani. Kuma suna kawo su ne kawai don ƙara cike bayani da ƙara ma littafi girma. A ta kawo bayanai waɗanda ba su da amfani kwata-kwata. To irin wannan gaskiya, don haka wannan tambaye ta cewa, ya ne tambaye take, Annabi Isa alaihi salam in ya zo a ƙarshen duniya zai yi aure ko? Zai yi aure ko ba zai yi ba? Sannan kuma ita ma mamashi Maryam a aljanna ta yi aure. To mamashi Maryam muna da tabbashin cewa za ta yi aure a aljanna. Domin aljanna babu tuzuru babu gabru. Aljanna kowa yana da matar shi ko matan shi ma ko? To don haka wannan akwai tabbashin cewa duk wanda ya shiga aljanna ba zai zauna haka nan ba. In mace ce ba za ta zauna haka nan ba ba miji, dan namiji ne ba zai zauna haka nan ba ba mata. To amma wata cewa shi Annabi Isa ya aure ko bai aure, na ga sai dai ka kara gaba ka tambayi wasu malaman, ni ban san wannan, ban taba jin ma wannan labarin ba sai yau. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Akwai wata?
A mai bar addu'a da mamashi ta yi ta bar gida.
Eh, na'am.
Tsohuwa ce ana buƙatar Allah.
Subhanallah, to Allah ta'ala ya bayyana ta. Allah sa ta dawo lahiya. Na'am. To bismillah.
Ƙarƙashin bayanin da kuka yi, akwai wani hadisi ban tabbatar da ingancin shi ba.
Eh, na'am.
Nake sa a ɗan mini bayani, wanda hadisin yana nuna Allah subhanahu wa ta'ala kama inda mutane za su zauna ba su yin zunubi da zai tafiyar da su ya kawo mutane wanda za su rinƙa yin zunubi. Shi ne nake son
Eh, haka ne, haka fassara shi ko? Haka ne hadisi. Bayani A hadisi ingantacce ne daren wannan, wanda yake cewa Allah ta'ala yake cewa wato idan ba dan kuna aikata zunubi ba, da Allah ya tafiyar da ku ya kawo wasu halittu wanda za su ɗora yin zunubi suna neman gafara yana gafarta musu.
Ingancin.
Ma'ana abin da hadisin yake nunawa, in mutane ba su aikata laihi ba, to shi yaushe ne za a gano cewa Allahu gafurur rahim. Kenan shi laihi wannan da kwantar da hankalinka dole mutum sai ya aikata shi. Dan adam, manzo Allah ya ce wato dukkaninku masu kuskure, dukkanin dan adam mai kuskure ne ko, amma mahi alherin mai kuskure shine mai tuba. To abinda ba a so shine karkace tunda Allah gafara gare shi da jin kai, kai bari ka je ma daga gangan kai kuskure, shine abba a so. Amma dai komai ka tsare kanka dole sai ka yi kuskure. Yanzu kuskure ko sallah ka zo yi sai ka yi tunani cikin sallah, wannan ba kuskure bane ba, an hana mu ba, ko ba kuskure bane? An hana mu mu yi tunanin wani abu cikin sallah sai Allah, amma muna yin tunanin abubuwa da yawa. Wani ma in ya kabarta sallah Allah kaɗai san ribar da zai ci, sai ya je kasuwa ya yi harakoki ya ciyo riba ya dawo duka cikin sallah ko? Wani in ya kabarta sallah, kowa da irin sabgashi, wani in ya kabarta sallah Allah kaɗai ya san yawon da yake. Daga nan wani sai ga ya tayya mai ya dawo ya ba da sautu ya ba da sako ya yi wa duka cikin sallah tashi. To kaga muna da laifuka kullum, cikin laifuka muke. Ai shi yasa ayar Qur'ani tace idan muka nisanci manyan to shi kananun ko ba mu tuba Allah ya yahi mu. Ko in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lam. Sai hadisai su ma suka zo suka ƙarfafa cewa daga Ramadan zuwa wani Ramadan Allah yana gafarta kurakurai in dai an nisanci manya. Daga salloli guda biyar wata sallah zuwa wata sallah zunubin da ke tsakaninsu Allah yana gafarta shi in dai ka nisanci manya. Kenan duk mutumin da ya tsare kanshi daga manyan zunuban to su ƙananan narkar da su Allah yake, saboda wannan halitta ce dole sai mutum ya aikata su. Kenan wannan hadisin haka yake nuna, kuma yana cikin hadisai waɗanda suke nuna wato mutum ya yi kwaɗayin rahamar Allah. Domin akwai hadisai wanda zalla aka karanto su zaka ji kamar suna nuna maka ma wato dole ne mutum ya zama yana kwaɗayin rahamar Allah. Akwai kuma wanda in an karanto su zallan su sai ka ji su kawai tashin hankali ne, suna nuna ma kawai kai hankali da Allah, ka kiyaye Allah. To shi yasa malamai suka tattara su gaba ɗaya sai suka ce aiki da su duka za a yi. A lokacin da mutum yake da lahiya yake raye sai ya yi tsaka-tsakiya, kana jin tsoron shi kana kwaɗayin rahamar shi. Lokacin da mutum yake ganin alamun mutuwa lokacin sai ya rinjayar da kwaɗayin rahamar Allah. Amma irin yadda wasu suke fassara su wannan shirme. Misali, mun samu labarin cewa akwai wasu karuwai ma a Misira wanda suna zuwa sai karuwa ta zo ɗakin ɗalibi ɗan jami'a wanda ya je karatu, ta zo ta ƙwanƙwasa ta ce ko akwai wanda yake da buƙatar ya yi fasikanci da ita. In suka yi mamaki suna kallon juna, ta za ta kawo kanta ma tana nema, sai ta ja mai hadisi, sai ta ce ai ga yana annabi ya ce inda ba ku zunubi ma da Allah ya tahiyar da ku, ya kawo da wasu wanda za su ɗora yin zunubi suna roƙon gafara Allah na gafarta musu. Don haka ya za a zauna ba a saɓan Allah, in ba mu saɓa mai ba kenan ya za a yi a gane shi mai gafara ne. Ai cikin sunayen shi akwai gafara, kuma dole sai in an saba mai sannan zai tabbata mai gafara. To kaje karo yake jan wannan hadisi tana kafa hujja da shi da dukkanin mutanen banza da yawa. Ai mutum ya zo ya ja wannan hadisin a matsayin wai hujja ce gare shi na cewa shi dole ma sai ya saba ma Allah. To kaga wanga in kana neman wanda ya rena Allah kai ka riƙe shi. Duk wanda zai zo yana karanto wannan hadisin ko ayar da Allah ke cewa shi mai gafara ce, mai gafara ne, wallahi wannan domin malamai suna cewa idan zaka aikata zunubi ka kalli girman wanda zaka saba ma, lokacin zaka gane abin yana da girma ƙwarai. Ko da ɗan ƙarami ne kana ganin ba komai ba ne, balle irin wannan tabkatar kan zanuban. Don haka dai wannan shine a taƙaice ƙarin bayanin da zan yi akan wannan hadisi. Na'am, shikenan go. To muna roƙon Allah ta'ala ya mamu gafara. Wanda na so in ambata shine cewa watan Ramadan manzon Allah ya yi addu'a, mala'ika Jibril ma ya duk wanda Ramadan ya shigo har ya huta ba mai gafara ba, to Allah ya kaskantar da shi ya turmuza hancin shi ga ƙasa. Kuma manzon Allah ya ce amin. To dole sai mun yawaita roƙon gafarar Allah. Shi kuma Allah ya mama alƙawari in dai muka roƙe shi gafara zai gafarta mu. To don haka kenan yaya ne mutum za ya samu wannan gafara da ake nema cikin Ramadan? Shine ka dage da neman Allah ya maka gafara.
Shikenan, in dai ka nema to insha Allah zaka samu, kuma zaka shiga cikin wanda zaka samu gafara. Don haka muna fatan Allah ya sanya mu cikin wanda suka samu gafara. Allah ta'ala ya gafarta mu kurakuran mu kananu da manya. Allah ta'ala ya ƙara tsare mu game da aikata kurakurai. Muna roƙon Allah ta'ala duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga rahamar shi da aljanna, Allah ya cilasta mu aikata ko ba mu so. Muna roƙon Allah duk abin da zai kai mu wuta, Allah ta'ala ya nisantar da mu shi. Allah ta'ala ya ba mu kariya da tsaro game da shi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة الا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.